One Arewa TV.
Tashar ku.
'Yan sanda sun kama wanda ya kashe Nabeeha. A ranar 20 ga watan da muke ciki, Rundunar 'Yan Sandan Ƙasa Najeriya suka kama shahararren mai garkuwa da mutane mai suna Bello Muhammad, wanda yake da shekara 28, wanda ake zargin ya kashe Nabeeha, matashiyar yarinya wanda aka yi garkuwa da ita da 'yan uwanta a Bwari, Abuja a ranar 2 ga watan Janairu. Ya kashe Nabeeha ne bayan iyayen sun gagara biyan kuɗin karɓo ta. Kakakin 'yan sandan Muyiwa Adejobi ya ce sun ziyarci wani otal ne unguwar Tafa da ke Kaduna, inda suka kama Bello tare da kuɗi kimanin Naira miliyan 2.200. A tuhumar da 'yan sanda suka masa, Bello ya ce su ne suka sace 'ya'yan Barista Aliyu a Bwari a yayin da suka kashe Nabeeha. SP Idris Ibrahim ya ce 'yan sanda na ci gaba da bincike a kan batun. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Nabil Yankin Arewa TV.
Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Ya.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.